Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da cewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahira kashi na 44. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ringin ɗaya kuwa ya ɗauka kamar da jiran kiran nata yake yi. Cikin muryar nan tashi mai kashe mata jiki na ji yana faɗin, "Hello my angel." Ba tare da ta ce komai ba ta miƙa mai Yasmin wadda ta karɓa cike da murna ta ce, "Abu, kana ina ne? Ina ta neman ka, please ka dawo." Can kuma sai ta ji Yasmin ɗin ta ce, "To Abu." Wayar ce ta sake ringin yayin da ta yi saurin miƙa ma Zahra alamun ta amsa mata call ɗin. Zahra wacce ta karɓi wayar gani ta yi video call ne, tana amsawa kuwa ta miƙa mata yayin da suka ci gaba da hira. Wanda kuwa Zahra ɗin tana gefe tana ta sauraron shirmansu. Bata ankara ba ta ji ya ce, "Koma kusa da aminki da wayar, ina so na ganta." Zahra wacce ta cika da mamaki a ranta ne ta ce, "Ya aka yi ya san ina nan?" Yasmin tana riƙe da wayar yayin da ta rungume Zahra ta ce, "Abu, ka ganta." Mustapha dai shiru ya yi ya ƙura ma Zahra idanuwa wadda ta yi masifar kyau sanye take cikin wata navy blue nightie mai shegen kyau. Gashi kanta kuwa ya sha gyara sai gyalli yake yi. Jita ya ce, "My angel, ki sassauta min mana. Kyan haka ai sai ki sa na baro Italy yanzun nan. Gaskiya kin yi kyau." Zahra wacce kanta yake a duƙe kasa kallon shi ta yi yayin da suka ji Yasmin tana faɗin, "Abu, dan Allah ka dawo, I miss you." Ya ce, "Zan dawo my princess, ni ma na yi missing ɗinki." Ya kalli Zahra ya ce, "You too my angel, ke ma na yi missing ɗinki sosai." Ɗago kai ta yi ta ɗan kalle shi wanda ko ya kashe mata ido ɗaya yana murmushi. Hakan ya sa ta yi saurin dukar da kanta yayin da zuciyarta take ta bugawa. Sosai ya yi kyau da ganin shi da ganin da ta yi mishi. Kwance yake a kan gado da alama bacci zai yi. A haka dai suka ci gaba da hira yayin da Yasmin take rungume da Zahra wanda duk ya ta zama gaba ɗaya ba ta da sukuni. Shi kam da gangan ya ƙi su yi sallama da wuri saboda kallonta da yake yi. Tun daga wannan lokacin kuwa kullum sai sun yi waya wanda duk yadda zai yi ya ga fuskar Zahra sai ya yi. Sosai Yasmin take ba shi haɗin kai wajen tabbatar da yiwuwar haka. A kan dole kuwa Zahra ta sauko suka koma normal da su Zain. Laila Hayat kuwa ba ta bar Zahra haka ba sai da ta gama aikin ta tsaf. Ita kanta Zahra idan ta kalli kanta a madubi har tsoro take ji domin kuwa ta ƙara canjawa gaba ɗaya ta yi kyau sai ƙamshi take zabgawa da ƙyalli. Gashin kanta kuwa shi ma sai ƙyalli yake yi. Bayan wasu satuttuka. A kwana tashi babu wuya a yanzu saura sati 2 Mustapha ya dawo. A lissafin Zahra wanda kuwa gabanta yake ta faɗuwa a dalilin fargaba. Ita dai bata ƙi ya yi zaman shi a can ba amma kash dole ne ya dawo gida babu yadda za ta yi. A yau ya kama ranar Juma'a wajajen ƙarfe 8:30 na dare tana tsaye a kicin yayin da take ƙoƙarin kammala dinner. A wannan lokacin ko Yasmin tana can ɗakin Khadija. Tana wasa yayin da Khadijan take karatu na jarabawar da ta kusa farawa. Ita dai Zahra ko dama idan tana hidimarta a kicin bata cika damuwa da sai lallai masu aiki suna tare da ita suna taya ta ba. Don haka ne yawanci da zarar masu aiki sun gama aikin su suke komawa kwatas ɗinsu sai kuma ta neme su. Zahra wacce take ta shirya dinner dai Dai ta daɗe tana shaƙar ƙamshin turaren nan wanda take bala'in so a rayuwarta a yayin da zuciyarta take bugawa. A ranta ta ce, "Me haka? Me isa nake ji?" Ba ta ƙarasa maganar ba ne ta ɗauko wani plate ta juyo kawai sai na ga ta sake shi ya faɗi ƙasa ya fashe a dalilin razana da ta yi. Gani na yi ta dafa ƙirjinta yayin da zuciyarta take bugawa. Mustapha ne tsaye nesa kaɗan da inda take, wanda ya ƙura mata idanuwa yayin da hannuwan shi suke aljihun wandon shi. Ya tabbatar da ta sani cewar zai dawo a yau da bata yi shigar da ta yi ba, sanye take cikin wani low waist denim shirt da wata sleeveless riga wacce take shara-shara, domin kuwa rigar ana ganin ciki. Rigar kuwa daga bayanta har jan ƙasa ma take, yayin da gabanta yake a yanke. Ga gashinta ta kama tsakiyar kanta wanda yake ta ƙyalli, banda ƙamshi ba abin da take zabgawa. Sosai Zahra ta tafi da hankalin Mustapha ita kanta, kallon da take yi mishi na bala'in kyau ne da ya mata. Ganin irin kallon da yake yi mata ne ta saurin kallon jikinta. Sosai bugun zuciyarta ya ƙaru, wanda kuwa ta yi yunƙurin guduwa amma kash bata ankara ba ta ji ta taka piece na wannan plate ɗin. Ihun da ta ne ya ankarar da shi, wanda kuwa ya san ƙarasawa wurinta. Yana faɗin, "Me ya faru?" Zahra wacce take ta duƙe riƙe da ƙafarta yayin da hawaye suka fara gangarowa idanunta. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke ta cak yayin da ta ji ya ce, "Yi haƙuri my angel, duk laifina ne." Ita kam gaba ɗaya ba ta jin abin da yake faɗi domin kuwa hankalinta ya yi mugun nisa. Tunda ya ɗauke ta ta ji rayuwarta ta canja gaba ɗaya, ji ta yi kamar ta suma domin kuwa jikinta ya yi mugun sanyi. Ga ƙamshin turaren shi da ya cika ta, shi kanshi Mustapha yadda ya ɗauke ta ta ji ya kamar ya yi ta zuba mata kiss domin kuwa Zaira ta ruɗa shi gaba ɗaya. Ga wani asirtaccen ƙamshi da yake tashi a jikinta, ta yi kyau sosai. Idanuwanta a rufe ta ji ya ajiye ta a hankali a kan sofa yayin da ya zauna gefenta tare da ɗaga ƙafarta ya ɗora bisa cinyar shi yana dubawa. Zahra dai gaba ɗaya jikinta rawa yake yi domin kuwa duk inda ya taɓa a jikinta sai ta ji kamar ana yi mata shocking. Bata ankara ba ta ji yana hura mata iska wanda ya ƙara sawa ta rintsa idanuwanta. Hawaye kuwa kamar an saki famfo. Khadija ce ta shigo falon yayin da na ga ta tsaya tana kallon shi. Sosai ta cika da mamakin ganin shi. Ƙarasa shiga falon ta da sauri ta ce, "La yaya Musti, yaushe ka dawo?" Yayin da ta juya ta ga Zaira kwance tana kuka. Cike da mamaki ta ce, "Me yasa take kuka?" Kai tsaye ce, "Dija, kawo min first aid kit." Ta taka fashashen plate ne. Khadija wacce ta zaro idanuwa ta ce, "Shi ne take rusa kuka haka kamar ta karye? Wallahi Aunty Zee akwai shagwaɓa." Mustapha wanda yake ƙoƙarin ɓoye dariyar shi ya ce, "Ina wasa da ke?" Da sauri ta ce, "Sorry sir," yayin da ta tafi ɗauko first aid ɗin. Zahra ta sai ƙoƙarin janyo rigarta take yi don ta rufe jikinta, amma ina babu yadda za ta yi. Mustapha wanda ya kula da hakan kuwa yana murmushi ya riƙe hannunta ya ce, "My angel, kar ki yaga rigar mana, ta yi kyau sosai fa, sai wani ƙoƙarin janyo ta kike. Allah ya sa kina da irinsu da yawa." Khadija ce ta shigo riƙe da first aid kit ɗin yayin da ta miƙa mishi. Tana nan tsaye mata dressing, ni da na leƙa don ganin ciwon. Ni dai ban gan shi ba, da alama dai kukan wani abin take yi daban ba ciwon ba. Bayan ya gama ne ya ajiye kafar a hankali sannan ya ɗago ya rungume ta kamar wata baby yana faɗin, "Ki shiru ki daina kuka my angel." Khadija wacce take tsaye sai mamaki take yi yayin da ta ji ya ce, "Ina Yasmin? Ban ganta ba, ko ta yi bacci?" Ai kuwa kafin ya ƙarasa tambayar ya ganta ta shigo falon.
Tana ganin shi kuwa ta zunduma ihu a guje ta ƙaraso wajen shi. Amma kuma ganin Zaira tana kuka ta dakata yayin da ta ce, "Ammi, me isa ke kuka?" Khadija ta yi tana dariya ta wuce kicin don ƙarasa dinner, domin kuwa da alama mai girkin ba za ta waiwayi kicin ɗin ba. Mustapha wanda ya janyo ta jikin shi ya ce, "Ammi tana kuka saboda ta ji ciwo a ƙafa, amma za ta samu lafiya, kin ji." Yasmin kuwa leƙa ciwon ta yi yayin da hankalinta duk ya biya tashi. Zahra wacce har yanzu yake rungume da ita a jikin shi gaba ɗaya ya saki, domin kuwa ko motsi ta kasa yi. Yasmin ce take ta share mata hawaye yayin da take ta yi mata sannu. Kodar Khadija ta kammala shigowa da dinner ɗin ta tarar har wannan lokacin Zahra tana kuka yayin da suke ta lallashin ta shi da Yasmin. Tana danne dariyarta ta ce, "Dinner is ready." Mustapha ne kalli Zahra ya ce, "Mu je ki ci abinci." Zara jikinta ta yi daga nashi sannan ta ce, "Na ƙoshi." Ta miƙe tana taka a hankali ta wuce ɗaki. Shi kan zara jikinta da ta yi daga nashi ya taɓa zuciyar shi. Domin kuwa sosai ya ji daɗin hakan. Amma kuma ta tashi ta tafi. Wata nauyar ajiyar zuciya ya saki yayin da ya kalli Khadija ya ce, "Ki tabbatar ta ci abinci." Khadija ce ta ce, "Yasmin, mu je ke ki ci abinci." Yasmin ta ce, "Ni tare da Abba zan ci, shi kan Mustapha ba yunwa yake ji ba." Da haka ya ce, "Princess, je ki ci abinci, Abba zai je ya huta. Idan kin gama Aunty Dija za ta kawo ki wajena, kin ji?" Ta ce, "Okay Abu." Washe gari wajejen ƙarfe 9:30 na safe yana kwance a kan gadon shi. Yana bacci ne ya ji alamun ana ta taɓa shi. Muryar ta ya ji tana faɗin, "Abu, ka zo ka ga Ammi tana kuka." Mustapha wanda ya juyo ne ya ga Yasmin a ruɗe janyo ta ya ce, "Me ya same ta take kuka?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Mustapha dai a yanzu ya fara shiga damuwa akan wannan kukan nata. Shi kam ya rasa na me zai ce mata. Tashi ya ce, "Mu je mu ba ta haƙuri." Kwance take cikin duvet tana ta kuka a lokacin da suka shigo ɗakin. Da sauri ta ɗago don ganin ko waye, wanda kuwa tana ganin shi. Ta koma ta shige cikin duvet ɗin. Ita dai ba ta so ko alama Mustapha yana zuwa inda take. Yanzu haka da ta gan shi duk da daga bacci ya tashi ya yi masifar kyau. Bata ankara ba ta ji ya shige bargon yana kwanta a bayanta. Tare da janyo ta jikin shi, aiko nan da nan jikin nata ya fara rawa. Numfashinta kuwa ya ma kusa ɗaukewa. Bakin shi ya kai saitin kunnenta ya ce, "Na rantse idan baki daina wannan kukan naki ba, zan yi ta miki abin da ba kya so a gaban Yasmin." Zahra da jin wannan maganar tashi ce na ga ta fara share hawayenta. Yayin da Yasmin ta ce, "Abu, me yasa take kuka? Ciwon ta ne yake zafi?" Yana shafa gashin Zahra ya ce, "Ammi ta yi missing ɗina shi yasa take kuka." Yasmin ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinka, Abu." Murmushi ya ce, "Duka ni ma na yi missing ɗinku." Mustapha wanda yake rungume da ita ne ya ce, "My angel, ki daina kuka, yanzu fa na dawo." Bata ankara ba ta ji ya yaye duvet ɗin wanda kuwa na ga ya tsaya a dalilin ganin yanayin kayan baccin da ke jikinta. Wata baƙar nightie ce wacce iyakar tsawonta saman cinyoyinta. A yanzu haka kuwa ta tattare domin kuwa ta ci kwikwiye ta garin birgima. Komawa ya kai bakin shi saitin kunnenta ya ce, "My angel, idan kina sa irin wannan fa za ki sa in fara kwana a ɗakin nan." Runtse idanuwa ta yayin da take ƙoƙarin gyara rigar. Shi kam dariya ya sannan ya zame wurin kafar ta ya ce, "Ciwon ya daina zafi?" Zahra dai bata amsa mishi ba, gaba ɗaya ta a ruɗe take. Ji ta yi yana shafar kafar nata yayin da ya ce, "Ina tunanin dai ya warke ko?" Komawa da ita ya ce, "I'm sorry, ki haƙuri my angel.
Ya mata kiss a kumatu sannan ya sauka daga kan gadon. Ya janyo Yasmin wadda ta ce, "Abu, ta daina kuka?" Ya ce, "Eh princess, idan ta yi kuka zan zane ta." Yasmin kuwa ta dinga dariya yayin da suka bar mata ɗakin. Ai kuwa suna fita na ga ta shafa kumatunta sannan ta kwanta yayin da ta tura kanta ƙarƙashin filo ta ci gaba da rusa kukanta. Ji ne tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na shiga uku, ya zan yi?" A yau ya kama ranar Lahadi dai tun da safe ta tattare kayanta ta tafiyar ta gida, domin kuwa sosai abin da Zehra take yi yana ba ta haushi. Laifin Mustapha take gani da ya biye mata. Yana wani lallashinta tana wani pretending ba ta son shi bayan kowa ya san bala'in son shi take yi. Mustapha ya daidaita kan ta ƙara ko da sati ɗaya ne kafin ta tafi, amma sam ta ƙi zama duk da kuwa bata gaji da gidan ba, amma da yake Zehra tana ba ta haushi shi yasa ta yi tafiyarta. Bayan sallar la'asar yana tsaye gaban vanity mirror ɗin ɗakin shi yana burushin gashin kanshi, sanye yake cikin wando da baƙar t-shirt, sosai ya yi kyau, da alama ma fita zai yi. Bayan ya gama feshe kanshi da turarurruka ne ya ji an buɗe ƙofar ɗakin shi, wanda kuwa yana juyowa ya ga Yasmin buzu-buzu. Ta rugo a guje tana faɗin, "Don Allah Abu, ka ɓoye ni, Ammi za ta kama ni." Da gudu ta ƙarasa wurin shi yayin da ta ɓoye a bayan shi. Zahra wacce ta biyo ta a guje ji ne tana ta masifa tana faɗin, "Idan kika bari na kama ki sai na mare ki." Tsayawa ta cak yayin da na ga tana ƙare ma ɗakin kallo. Sosai ɗakin Mustapha ya yi ma Zahra kyau abin mamaki. Babu wasu tarkace a ciki amma fa komai fari ne. Abin ya burge ta, ga sanyin AC wanda ya gauraye da ƙamshin turaren shi ya ba da wani yanayi mai daɗin gaske. Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta jiyo muryar shi yana faɗin, "Me yasa kike gudu?" Ji ta Yasmin ɗin tana faɗin, "Ami ce za ta yi min kitso kuma ni ba na so." Ya ce, "Haba princess, gobe fa Monday, ki haƙuri ta yi miki. Ko kina so idan kika je school a aske miki gashi?" Yasmin wacce take bala'in son gashinta kuwa nan da nan ta ce, "A'a Abu." Ya ce, "To yanzu dai ki je ta yi miki, kin ji?" Gani ya yi ta ɓata rai har tana neman yin kuka yayin da ya saurin faɗin, "Idan ta yi miki ni ma za ta yi min, kin amince?" Gani suka yi ta yi murmushi ta kalli Zahra ta ce, "Ami za ki ma Abu?" Ita dai Zahra shiru ta yi tana kallon su yayin da ya ce, "Za ta yi min my princess, amma ke ce first, oya je ki a fara miki." Da sauri ta ce, "No Abu, na anan za mu yi." Bai ankara ba ya ga ta haye kan gadon shi yayin da ta yi murmushi. Ya ce, "A kan gado ake yin kitson?" Ta ce, "Eh Abu, zo." Mustapha wanda ya kalli Zahra ya ce, "Yi haƙuri ki yi mata a nan ɗin my angel." Zahra dai bata ji daɗin wannan abun ba. Ji ta yi kamar ma ta ce ta fasa haka nan ta ɗauko kayan kitson ta dawo. Tana zaune a kan gadon yayin da Yasmin take kwance a kan cinyarta riƙe da hannun shi suna ta hira. Ita dai Zahra sauraron su kawai take yi yayin da take mamakin yadda Mustapha baya gajiya da wasa da yara, tambayoyi kuwa ya sha su. Shi kam gaba ɗaya hankalin shi yana kan Zahra wacce ta yi mishi masifar kyau, a yanzu haka sanye take cikin wando three-quarter na jeans da wata ƙaramar t-shirt wadda ta yi mata kyau sosai, kanta akwai hula, don haka bai samu damar ganin gashin nata ba sai jelar shi da ya kwanta har gadon bayanta. A yau kuwa nan da nan aka gama kitson saboda ta nutsu sosai ba kamar sauran ranaku ba. Zahra dai tana gama mata ne ta yunƙura za ta tashi yayin da Yasmin ta yi saurin riƙe hannunta ta ce, "Ami baki yi ma Abba ba." Zuciyarta ce ta buga yayin da ta ce, "Sai gobe zan yi mishi." Mustapha wanda ya kula duk ta bi ta ruɗe ne ya ce, "Ban yarda ba Ammi.
Yanzu za ki yi min nima. Yasmin ta ce, "Please Ammi." Zahra dai gaba ɗaya ba a hayyacinta take ba. Wanda shirme irin na Yasmin, ya za a yi ta yi ma Mustapha kitso? Bata ankara ba ta ji ya kwanta a kan cinyarta, wanda har sai da ta zabura saboda razana da ta yi. Yasmin wacce ta ga Zaira ta dakata ne ta ce, "Ammi, kima abu." Babu shiri Zaira ta sa hannu a bisa gashin kanshi wanda ya daidai da faduwar gabanta. Gashin da ya daɗe yana ba ta sha'awa, wanda ta daɗe tana son taɓawa, a yau gashi nan an ba ta damar ta yi yadda ta ga dama da shi. Ƙamshin da yake tashi daga kan nashi ne ya sa ta lumshe idanuwa yayin da hankalinta ya nisa. Shi kan kwanciyar da ya akan cinyarta ne ya sa shi shiga wani yanayi mai daɗi. Ji yake kamar su kasance a haka har abada. Wani sanyi ke ratsa shi, musamman yadda ya ji tana shafa kanshi. Gani na ya gyara kwanciyar shi a kan cinyarta, wanda kuwa suka ci gaba da hira da Yasmin. Nan da nan kan bacci ya kwashe shi. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.